الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نعم، تفضل.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال إمام أبو داود في سننه: باب في المقام عند البكر. قال حدثنا زهير بن حرب حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني محمد بن أبي بكر عن عبد الملك بن أبي بكر عن أبيه عن أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما تزوج أم سلمة أقام عندها ثلاثا، ثم قال: ليس بك على أهلك هوان، إن شئت سبعت لك، وإن سبعت لك سبعت لنسائي. قال حدثنا وهب بن بقية وعثمان بن أبي شيبة عن هشيم عن حميد عن أنس بن مالك قال: لما أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم صفية أقام عندها ثلاثة. زاد عثمان: وكانت ثيبا. وقال حدثني هشيم أخبرنا هميم أخبرنا أنس. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا هشيم وإسماعيل بن علية عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال: إذا تزوج البكر على الثيب أقام عندها سبعا، وإذا تزوج الثيب أقام عندها ثلاثا. ولو قلت إنه رفعه لصدقته، ولكنه قال السنة كذلك.
جيد، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. الإمام أبو داود عليه رحمة الله تعالى yake cewa a cikin littafin sana Sunan, Kitabun Nikah, ya ce babun fi al-maqami inda al-bikr, babi da yake batu akan gwargwadon zaman da mutum zai idan ya auri mace budurwa. Malamai na yin babun nan su tattauna a kansa galibi idan ya zamto mutum yana da mace kafin ya yi wani aure. Idan ya auri wadda ta taɓa yin aure, akwai adadin kwanakin da ake tsammani zai yi. Idan ya aure wadda take budurwa, ita ma akwai kwanakin da ake sa ran ya yi kafin ya fara raba musu kwana. Amma wannan hukuncin kwata-kwata bai taɓa mutumin da ya yi auren fari ba, kowace irin mata ya aura. Misali, mutum aurensa na farko kenan sai ya auri bazawara, ita zama wurinta babu haddi, ko kuma aurensa na fari ya auri wadda take ba taɓa yin aure ba, shi ma wannan baya cikin mahallin tattaunawar mu a yanzu. Nan ana batu ne kan wanda yake da mace kuma sai ya ƙaro wata, so hukuncin zai canza gwargwadon matsayin matar kafin a auro ta. Galibin malamai sun tafi akan cewa wannan al'amarin sunna ce, mutum zai zauna gurin matar da ya auro in bazawara ce kuma yana da wata matar, to zai zauna gurin bazawaran nan ya kwana 3. Idan kuma wadda bata taɓa yin aure ba ne, yarinya budurwa, mutum zai zauna wurin ta kwana 7, kamar yadda dai hadisin ya yi ishara a kai. So sauran abubuwa da suke da alaka da wannan, insha Allah za mu tattauna a kansu bayan mun gama karanta hadisan guda uku. Hadisin mu na farko da Alan ya kawo, hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, tace Hind bint Abi Umayya, sahabiya ko matar maiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma tazawwaja Ummu Salama aqama indaha thalathan. Da maiki alaihi salatu wasallam ya auri Ummu Salama, ya zauna wurin ta kwana 3 ba tare da ya je wurin sauran matansa ba. Manzo Allah dama kwana nawa yake wurin matansa?
Kwana ɗaiɗai.
Kwana ɗaiɗai. Ya kwana wurin wannan yau, gobe zai kwana wurin wancan, haka yake tafiya. Amma wannan ba abu ne tauƙifi ba. Malamai suna ga gwargwadon yadda mutane suka yi ittifaki da su da iyalansu. Mutum zai yi yin kwana biyu, mutum zai yi yin kwana uku uku, mutum zai iya yin sama da haka. Amma abin da ba a so a tsakani muka ce shine kada ya zamto an yi jimawar da za a yi jimawar, za a jima a gurin ɗaya ta yadda har ɗayar Za ta ji ta kosa. Mun gane? Shi yasa malamai ke ta abin nan haddade abubuwan a tsakanin kwanakin sati. Amma da a ce mutum zai ce zai yi wata a nan, yi wata a can, matuƙar ba sa gari ɗaya, ba sa gida ɗaya, wani abu ne da yake da wijiha. Sai dai matuƙar ana wuri ɗaya ba a so wannan abin nan kewar ta yawa da ɗaya ɓangaren dangane da wancan al'amarin. Bal malamai na gani kamar lura da hadisan nan, suna ga bai halasta ko ittifaki mutum ya yi da shi da matansa akan zai dinga zama gurin wasu ko zai zauna gurin wata yi wata ɗaya, sannan in ya je gurin ɗayar ma yi wata ɗaya, suna ga wannan ittifakin an gina shi akan ruwa. Saboda iya wanda shari'a ta nakalto shine a yi kwana 3 ko kwana 7. To suna ga wannan ba laifi dan kun yi ittifaki da kai da matanka guda biyu ko sama da haka cewa za ka yi kwana 7 gurin wannan, sai ka je ka yi kwana 7 gurin wancan, ka yi kwana 7. Ban san ko mun fahimta ba. Abin da ba a so shine ya ƙara akan kwana 7, nan gurin nassi bai zo da shi ba. Mun gane? Amma za ku yi tun daga kwana 1 har 3, da kwana 3 za ku iya zuwa har kwana 7. Amma idan aka ce an wuce 7, wannan tabbas akwai na tauye hakkin wasu daga ciki kafin al'amarin ya zagayo kansu. Yake cewa da manzo Allah alaihi salam ya zauna wurinta bayan ya aure ta yi kwana 3, thumma qal, sai yake cewa laysa biki ala ahliki hawan. Ya faɗa haka lokacin da ya nuna wa Ummu Salama iya kwanakin da zai aurenta ya isa, dan zai je wurin sauran matansa, sai ta nuna kamar tana so manzo Allah ya ci gaba da zama wurinta na sama da kwana 3 nan. To maiki alaihi salatu wasallam yake cewa laysa ala biki ala ahliki hawan, ke ba wadda za a rena ba ne, ba wai rashin girmama ki ne yasa zan tafi ƙyale ki ba. Yace in shi te sabba'tu laki, in kin nutsu da matsayin sai ne kwana 7 a wurin ki ba damuwa ba ne ba. So da wannan malamai ke ganin ya halasta a yi kwana 7 wurin wata mata idan an sami ittifakin sauran mata, ko kuma idan an yi mata kwana 7 za a yi wa sauran ma kwana 7, wannan babu matsala. Amma sama da kwana 7, musamman ma da akwai wani nau'i na kamar takura, suna ga ba za a yi shi ba. Yace in shi ta sabbatu laki, in kin so zan yi kwana 7 wurin ki, daga kalmar sab'ata ayyam ko. Yace wa in sabbatu laki sabbatu li nisa'i, in ko ne miki kwana 7 zan yi kwana 7 wa sauran mataye. Kaga za a jima kafin a zagayo kanta. Wa in kana lokacin da manzo Allah alaihi salam ya auri Ummu Salama, yana da mata sun kai 7. So ko da a wannan aka tsaya, misali a ce ai bakwai bakwai so bakwai, za a ɗan jima an doshi kusan wata 2 ke.
Kusan biyu ƙwarai da gaske.
So wannan abin zai ɗan abin nan wahala. Sai yake cewa in dai kin so sabbatu laki wa sabbatu li nisa'i, nan yau sauran mata na kwana 7. Abu da yake da kyau mu ƙara fahimta a nan gurin shi, idan aka yi kwana 7 ɗin nan fa jama'a, misali yayi kwana 3 ta nemi sai an yi 7, aka cike ya zama 7, kaga 4 aka ƙara ko? So amma da ƙarin hudun nan lissafin wancan ukun nata ya zube. Ban san ko kun fahimce ni ba. Saboda kaga asali yanzu da aka yi mata kwana 3 ba a fara lissafi ba, kawai an yi kwana 3 ne sannan za a je a ci gaba da. Amma idan aka yi 7, to yanzu batun a yi wa waɗancan, yanzu ukun nan da aka yi mata zai sa sauran aje a yi musu iya kwanakin da aka saba yi. In ɗaɗɗaya aka saba yi za a yi ɗaɗɗaya, in bibbiyu aka saba yi za a yi bibbiyu. To amma ƙara 3 yanzu akan huɗu akan ukun nan shi ya lazumta kamar wasu sabon 7 aka yi mata da sai an yi wa sauran jama'a ma bakwai bakwai. Mun gane?
An gane, a madadin a ce to su kuma su ma za a musu huɗu, sai a Ya ɓaci lissafi.
Eh. Eh, kusan haka. Kusan haka. Su madadin ta karɓi 3 da za a ce irin wannan su babu wata kura a kansu, hakkinsu aka sauke. Idan mace bata haƙura da shi ba ta ce lalle sai an ƙara. So matuƙar aka ƙara yanzu, hatta ukun can sun shiga rububi. Mun gane? Idan an zo kowa sai an mata 7, za a yi kamar wani sabon lissafi aka ɗebo bakwai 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 ake tafiya za a biya shi. So shi yasa abin nan abin da ya fi shine kawai A taƙaice da abin da shari'ar musulunci ta faɗi. Wayin kana ya halasta a yi haka, amma in dai za a yi to mu kiyaye cewa lalle bakwai bakwai ɗin nan ba sabon bakwai za a yi ba, uku za a huɗu za a ƙara a kai sannan a ci gaba da lissafi. A hadisin gaba makamancin hadisin sama, sai dai a cikinsa Anas yake cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam lamma akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Safiya, yayin da ma'aiki alaihi sallam ya ɗauki Safiya. Me yasa ya kawo akhadha ba a ce tazawwaja ba? So da an same ta ne cikin sarari ko asra Badr, a ba afwan ba Badr ba, asra al-harb na yaƙin Khaybar. So da aka same ta a wannan, me sunan mahaifinta? Huyay bin al-Akhtab. Yana daga cikin arnabi da malamai suka yi magana akan abin nan, maganganu da yawa a kansu, cewa suna cikin waɗanda suka takura wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, suka hana addinin musulunci tafiya yadda ya kamata. Shi Huyay bin Akhtab da kuma Ka'ab ibn al-Ashraf na karatun mu na Kitabut Tauhid ko na satin da ya wuce. So da manzo Allah alaihi salam ya auri Safiya, ya ɗauki Safiya ya maida ta sadaka matar shi, aka yi walima, ya zauna wurin ta kwana uku. Uthman yake cewa kana thayyiban, Safiya tana da wani miji kafin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Hadisi na uku, Anas alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa idza tazawwaja al-bikra ala thayyibi aqama indaha sab'an. Idza tazawwaja al-bikra, a nan ba a gaya mana waye zai aure ba, sai a kaddara fa'ili a jumlar idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra, idan wani mutum ya auri abin nan bikir wadda ba taɓa yin aure ba, ala thayyibi, alhali shi yana da wata mata a gidansa. Nan ba wai ala thayyibi ana nufin idan tsohuwar matar tashi ba zawara ba. Asali dama matar shi tunda ya riga ya shiga wurin ta, ai ta tashi daga amarya ko yanzu ko da wani auren za ta yi sai dai a auren da ita a matsayin bazawara. So nan idan ta zawwaja al-bikra ala thayyibi, idan mutum ya auro amarya akan matar da yake da ita a gida, aqama indaha sab'an, zai zauna kwana bakwai gurin sabuwar matar, ita amaryar, mun gane, wadda ba taɓa yin aure ba. Yace wa idza tazawwaja thayyiba, idan ko mutum ya auri bazawara kuma yana da wata mata a gida, bazawara akan bazawara kenan ko, an fahimta? Jayyid. Aqama indaha thalatha, zai zauna gurin wannan ta bayan da ya auro, zai zauna wurin ta kwana uku. Tayyib, wani irin zama ake nufi? Dan shi ma malam ce mai babu fi al-maqam, wata kujera ta musamman ake samu a zauna, ko ana nufin al-mabit? Al-mabit zai kwana wurinta. Jama'a, ko matan nan tana jinin haila yadda ba zai iya saduwa da ita ba, tilas ya zama yayi kwanakin nan aurenta. Mun gane? Ai ba ma ce dai ta haihu ko? So da zai zama akwai matsala. Idan tana jinin haila zai zauna wurinta ko da babu wani abu na abin nan na ishra zaujiya da zai haɗa su, lalle akwai buƙatar ya zauna yi wannan kwanakin da ake buƙata a gurin wannan mata. Sa'an nan abin da galibin musulmai suka sani a nan shine, idan mutum ya zauna a wannan kwanakin, batun cewa an ɗauke mai wasu abubuwa na farilla, wannan ya saba karantarwar musulunci gaskiya. Misali, wasu suna ga tun da aka ce ya zauna a nan gurin kamar matsayin matafiyi ne, ana sauke mai wasu abubuwa daga cikin ababen da suke wajibi akan sauran mutane. A ce kamar ba sai ya je sallar juma'a ba in abin ya faɗo tsakanin kwanakin akwai juma'a a ciki, ko a ce an ɗauke mar zuwa jinaza an mutu kawai yana gurin matarsa. Wasu har cewa suke ba za a yi abin nan, an ɗauke mai zuwa sallar farilla kawai sai ta sallarsa da shi da matarsa. Wanda wannan zahiri ganganci ne gaskiya.
In ya tanadi abinci zai, in abincin shi ya ƙare kafin kwanakin, ya zai?
Dama tare da yake kafin a shiga. Ba koyaushe mutane suke tunanin abinci ba, balle yanzu abinci ya yi sauƙi, haka mutane ke cewa.
Gaskiya.
Abinci masha Allah gaskiya. So kulasar zance dai shine wannan, Anas ko.
In ce wanda ya ruwayar hadisin da gurin Anas shine Abu Qilaba, ya ce walau qultu innahu rafa'ahu la saddaqtu ko la saddaqtu. Yace inda zan ce Anas ya rafa abin nan, ya nuna cewa manzon Allah ne ya faɗa, da na yi gaskiya. Yace walakinnahu qala, sai dai kawai abin da Anas ya faɗi cewa yayi as-sunnatu kadhalik, sunna shine mutum yayi haka. Wanda wannan ke nuni akan hatta a lokacin sahabbai na ma'aiki alayhi salatu wassalam suna ɗaukar sunna a matsayin karantarwar manzan Allah alayhi salatu wassalam. Mun gane? So da in ba haka ba, me yake Anas ya ce as-sunnatu? Shi sa sanannen baitukan na sha yin batu a kansu, wanda Iraqi ya kawo cikin alfiyar shi, yana cewa idan sahabi ya ce minas sunna, qaulus sahabi minas sunnati aw nahwa umirna, dan wani sahabi ya ce daga yana cikin sunna yin kaza, ko ya ce an umarce mu da kaza, ya ce hukmuhu raf, hukuncinsa kawai kamar manzo Allah ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce walau ba'da nabi ya qala hu bi a'suri huwa sahihu inda qawli al-akthar. Ngani qawl sahabi min as-sunnati aw nahu umirna hukmuhu raf'a walau ba'da an-nabi qala hu bi a'suri huwa sahih inda qawli al-akthar. Jayyid. So kulasar babu mu dai kenan insha Allah. Babu mu.
باب في الرجل يدخل بامرأته قبل أن ينكدها شيئا. قال حدثنا إسحاق بن إسماعيل الطلقاني.
الطالقاني.
نعم، الطلقاني.
الطا
الطلقاني.
الطا
الطالقاني.
لقاني.
الطالقاني. قال حدثنا عبدة حدثنا سعيد عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس قال: لما تزوج علي فاطمة قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: آتها شيئا. قال: ما عندي شيء. قال: أين درعك الحطمية؟ قال حدثنا كثير بن عبيد الحمصي حدثنا أبو حيوة عن شعيب يعني ابن أبي حمزة حدثني غيلان بن أنس حدثني محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن علي عليه السلام لما تزوج فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها أراد أن يدخل بها فمنعه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يؤتيها شيئا، فقال: يا رسول الله، ليس لي شيء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: آتها درعك. فأعطاها درعه ثم دخل بها. حدثني قال حدثنا كثير يعني بن عبيد حدثنا أبو حيوة عن شعيب عن غيلان عن عكرمة عن ابن عباس مثله. قال حدثنا محمد بن الصباح البزار حدثنا شريك عن منصور عن طلحة عن خيثمة عن عائشة قالت: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أدخل مرأة على زوجها قبل أن يؤتيها شيئا. قال أبو داود: خيثمة لم يسمع من عائشة. قال حدثنا محمد بن معمر حدثنا محمد بن بكر البرساني أخبرنا بن جريج عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة نكحت على صداق أو حباء أو عدة قبل اسمة النكاح فهو لها، وما كان بعد اسمة النكاح فهو لمن أعطيه. وأحق ما أكرم عليه الرجل ابنته أو أخته، وأحق ما أكرم عليه الرجل ابنته أو أخته.
Jayyid. Malai yake cewa babun fi ar-rajuli yadkhulu bi mar'atihi qabla an yanqudaha shay'a. Babi da zai tattauna akan hukuncin mutumin da zai auri wata mace sannan har ya shiga wurinta ba tare da ya bata wani abu ba. Wannan yana cikin ababen da muka tattauna a kansa a baya, shine a ce mutum ya aure, ya auri mata. Idan an samu sadakun musamman, misali ya ambaci ga abin da zai bayar, so abin nan ya kasu gida biyu. Ɗauka yanzu ya ce zai ba da sadaki 100,000, mun samu sadakon musamman. So wannan musamman ɗin zai iya zamtowa naqdan au ajalan. Naqdan, da ko dubunsa 100 ya baya, ya ce ga sadakin matar shi. Ajalan, ya ce zai bayar nan gaba. So amma matuƙar dai an ambaci wannan adad, wannan kuɗin sadakin, kun ga wannan karatunsa daban ya fita. Muna tare? Jayyid. Sa'an nan akwai wanda kuma za a ce gairu musamman. An zo an yi aure ba ambaci sadaki, amma dai ya san bashi ne a kansa, zai biya wannan sadaki. So wanda malam ke mana magana a nan gurin shine a ce an yi wani aure ala sadaqin ghairi musamman. Mun gane? A ce an aura wa mutum mace ba ambaci wani sadaki ba, duk da an san cewa kila sai ya biya. So amma dai ana so abin nan ya zama sadaqun musamman, shine ya faɗi cewa zan ba da kaza. Mun gane? In ba a samu yanzu ba, ba matsala. In an samu nan gaba, in an samu yanzu kuma sai a karɓa a yi amfani da shi. Wanda matsayin malaman musulunci akan wannan al'amarin shine matuƙar an ambaci sadaki ko ba a ba da shi ba, za a iya ɗaura aure, mutum ya biya wannan sadakin a matsayin bashi daga baya. Amma in ya tashi biyawa zai ba wa matar shi ko babanta? Na'am, matan ne yake bin shi bashin sadaki ko babanta ne yake bin shi? Matar ce yake bin sadaki, bin bashi. So ita zai biya wannan dukiyar ta sadaki. So kan shi malam ke mana magana a nan. Shi yasa galibin hadisan da ya kawo wanda suke nuni akan sabanin haka, zaka ga hadisan nan duka ba su inganta ba. So Abu Dawud ya kawo su ne don yi mana ishara akan hujjar da ake kafa hujja da ita, ko dalilin da ake kafa hujja da shi a wannan babu, na cewa in mutum bai ba da kuɗi ba, ba zai ma shiga da matar ba. Mun gane? Kamar a zo a yi sadaki musamman ila ajal. Abu Jafar, mai sadaki musamman ila ajal? Ajal.
Sadakin da za a sanya shi, misali an sanya adadi 10,000 misali, sannan kuma a sanya shi zuwa ga lokaci kaza, ya ce nan da wata 3 ko 4.
Dole sai ya zama wata?
Eh, lokaci ai misali ne ke.
Ok, in aka sa shekara 5 misali yayi?
Duka yayi, in ma bayan ta gama haihuwa ne.
A'a.
To ai ajali ne.
In ba ta haihuwa.
To ai bisa sharaɗin su.
Ba ta haihuwa.
Yawan malam da ya shigo da wani abu.
Shi ya je ya sa kansa a wata kwana, wala Abdulrahman ya tallafo shi. Ana iya yin sadaki, ana iya yin aure haka, juzitu ma khaira. So abinda dai kawai ba a so shine a yi sadaki gairu musamman. Kawai an aura ma wance, duk abin da ka samu daga baya kawai ka bata. Mun gane? Hatta wannan ɗin ai ba haramun ba ne ko? Mutum zai iya yi, za a iya yin aure da shi kuma lafiya lau. Almuhim da ya san akwai bashin matan nan a wuyansa. A hadisin farko da malam ya kawo mana nan, hadisin Ikrima bin Ammar daga Abdullahi bin Abbas, yake cewa lokacin da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya auri Fatima, maiki alaihi salatu wasallam ya ce da ita, ko ya ce da shi, i'tiha shay'an, an ba ta wani abu a matsayin sadaki, an ba ta wani abu a matsayin sadaki. Qala ma indi shay, ce la ba wani abu a wurinsa, ba gaba ba baya. Qal maiki alaihi salatu wasallam yake cewa aina dir'uka al-hukmi ko al-hutamiyya, ina dir'i ɗinka? Dir' mene dir'? Na
Da kayan yaƙi.
Wancan rida.
Wannan kamar bulletproof wannan na Salka haka.
Garkuwa.
Eh, garkuwa wannan ba dir'.
Ba na hannu ba, na wanda ake sawa.
Rigar ƙarfe ya ce wa dir'. Eh, ya ce na rigar karfen nan da kake da ita al-khitmiyya. Yace khitmiyya ɗin nan nisba ne ila balad, kaman a jingina wani abu da ake san'anta shi a wani gari sai a ce dan gari kaza. Kaman yadi misali, a ce wannan dan China ne, dan China. Kaga asali ana gaya wa yadi ne da ana tunanin ba ma ana tunani ba, ana yau shi daga China, ko a ce wannan Toyobo ne dan Pakistan, wannan a ce dan Japan. So duka irin jingina wa wani tufafi sunan ko wani al'amari sunan wani gari, shi sa ake ce wannan dir al-khitmi nisbatan ila al-balad alladhi sudira minhu. Kuma sun ce wannan khitum din daga Yaman ne, gari ne a Yaman.
So ma'aiki alaihi salatu wasallam ya tambaye shi, ce ina wannan direct ɗin naka? Kenan za a iya yin sadaki, tunda mun yi karatun a baya, za a iya yin sadaki da kwandala, sannan za a iya yi da duk wani abin da yake da kima. In ba haka ba, me alakar mace da rigar yaƙi? To amma dai a bata ta ji an mata sadaki da wannan abu, sai da za ta yi ta saida, in kyautarwa za ta yi ta kyautar, ta ji dai an bata wani abu muƙabil zaman da za ta yi ƙarƙashin wannan mijin. So kaga a nan a zahiri shine manzo Allah alaihi salam ya nemi a yi wa Fatima wani abu na sadaki, duk da ko gairu musamman ne ko dan ba a ce ga kaza ga kaza ba. So da aka yi haka, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu daga baya ya samu abin da ya samu ya bayar. So ba sharadi ba ne sai mutum ya bayar kafin ya shiga da matarsa. Shi yasa malam ya kawo mana babun da sigar tambaya. Malam yake cewa hadisi na biyu kamar yadda aka karanta shi daga Shu'aib bin Abi Hamza قال حدثني غيلان ابن أنس قال حدثني محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن علي رضي الله تعالى عنه لما تزوج فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رضي الله تعالى عنه أراد أن يدخل بها فمنعه رسول الله. Wai Ali bin Abi Talib ya so shiga wurin Fatima radiyallahu ta'ala anha a matsayin matar shi, sai manzo Allah ya ce da shi kul, ya hana shi. Yace hatta yutiha shay'an, har sai ya bata wani abu. So ko ya bayar ko kuma ya ambata, ko bayarwa akwai shi a ajiye, idan ya ambata akan zai bayar nan gaba ya zama bashi. Qala ya rasulullahi laysa li shay, ce ba da komai. Sai mai ki alayhi salatu wasallam yake cewa yutiha dir'ak, i'tiha dir'ak, je ka bata dir'a ɗinka. Yace fa ataha dir'ahu thumma dakhala biha. Hadisun mudhaif ne saboda Gailan ibn Anas majhul cikin sanadin hadisin. Hadisi na gaba malam yake cewa makamancin wancan mithlahu, sai dai mazajen hadisin akwai Kathir bin Ubayd, akwai Abu Haiwa. Abu Haiwa shine Shuraih bin Yazid, Shuraih ibn Yazid mai da matsala can. Wannan Shu'aib din shine na sama, Shu'aib bin Abi Hamza. Amma me sunan baban shi? Mun sha mu ce Shu'aib bin Abi Hamza, Shu'aib bin Abi Hamza. Bukhari na ruwaya, malamai da yawa suna ruwayar hadisi wurin sa. Abu Hamza sunan alkunyar babansa ne, shi baban me sunansa ne yanka? Kun gane tambaya ta? Ko gane ba? Me sunan Abu Hamza na yanka? Mahaifin Shu'aib.
Shu'aib bin Abi Hamza.
Na'am.
Abi Hamza ne sunan shi za a
Na'am.
Abu Hamza ne ba mu sani ba.
Kuma shi nake tambaya. Sunansa Dinar. Eh, sunansa kenan zai zama Shu'aib bin Dinar. Jai. An san waye, babban malami ne al'umawi, babban malami ne na hadisi sosai. Yake cewa Ghailan shine Ibn Anas da muka yi batu a kansa. Wannan riwayar duka take ƙarfafa cewa sai da Ali bin Abi Talib ya ba da wani abu kafin ya shiga da Fatima. Duka yana nuni akan hanyoyin hadisan ba su inganta. Hadisin na kusa da na ƙarshe daga Khaythama, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an udkhila imra'atan ala zawjiha qabla an yutiha shay'an. Cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Manzo Allah alaihi sallam ya umarce ta da ta shigar da wata mata gurin mijinta, kuma a lokacin mijin bai ba wa mata komai ba, amma bai bayar ba, ya ambata ko bai ambata? Na'am, muƙaddara bai ambata ba, akwai matsala? A ya sani a musulunci, ban sani ba koyon mutane suna biyan sadaki, amma musulunci duk wanda aka bashi ma ai kai ma mutum ba zai samu nutsuwa ba. Ce kawai je ka da wannan, baka ce komai ba, baka ba da komai ba, mutum ba zai ji kamar zina zai ba. Na'am?
An ɗaura aure a bashi.
A ana ku ne ake tara jama'a haka sosai a yi ta yama ɗiɗi, amma A irin nan yanzu Malam Abdurrahman zai iya ya ba da ya sha'awani, shi kenan mu tashi lafiya. So haka yana faruwa sosai ba tare da an je an ta abin nan. Asar ɗin mu asar ne dhaifi, saboda Khaythama bai ji hadisi daga Aisha ba, kuma cikin sanadin hadisin mun kun lura akwai Sharik. Sharik ɗin nan shine bin Abdullah al-Qadi. Hadisin ƙarshe a babin malam yake cewa daga Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi qal waye baban Amr bin Shu'aib? Alayhi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Waye baban Shu'aib din?
Muhammad.
Malam Yunus, kama an sa ko kuma dai kawai ka ƙwace tambayar. Muhammad.
Muhammad.
Shi waye babansa shi Muhammad?
Nabi an jaddi.
Na?
Wa Abdullahi bin Amr bin As.
A'a. Waye baban Muhammad?
Shu'aib bin Muhammad an abihi an jaddi. Kaman ɗare na wannan Abdullahi bin Amr bin As.
Yanzu kamata yin kwakwalo ko kuma zaka
Kawai na kun biyu ban mai ta amma dai kaman dai alaƙar zuwa nan.
Luratul ilmin nasiya mala adam dan taimaka mana. Amr bin Shu'aib an abihi an
Amr bin Muhammad bin Abdullahi bin Amru bin Shu'aib an abi wa shi ne haka bin wannan bin As Muhammad bin Abdullahi bin Amru bin As.
Yawwa. Shu'aib ya dawo na ya samu matsala.
Na ma kama haka.
Na'am?
Na ma kama haka na ba sai dai
Shakku kake yi.
Eh to ina so.
Idza kunta za ra'ayin fa kun za azimatin. Fa inna min fasadir ra'yi an tataraddada. Aka suke cewa da larabci idza kunta za ra'ayin, in kana da wani matsayi fa kun za azimatin, ka faɗe shi gaba gadi. Ce fa inna min fasadir ra'ayi, yana daga cikin abin da zai sa har matsayin naka a dinga ganin ba shi ba haka yake ba, an ta taraddada, aga kana dan gaba kana baya. Ni abin nan kamar mai sauraron ka ma saboda yana jin kamar ba ka da yakinin abin da kake faɗa zai ce wannan barin ƙyale shi sai ya tabbatar da abin da zai tabbatar. So kawai dake wannan tana da matuƙar muhimmanci akan karatu. Mutum yana da yaƙini akan abin da yake faɗi.
Kadina wannan ba an ɗaura auren.
Shiwa.
A misalin ƙarin bayanin A misalin da ka kawo mana, ina son ƙara fahimta ne.
O misali kake bayarwa. Na'am.
Shi wanda an ɗaura auren ba a ambaci sadaki ko an ɗaura auren. Na ka tambaya ya halatta ne ko bai halatta ba?
Me ya halatta?
A yi da kuma ma'ana an ɗaura
Lafiya lau, asali sadaki an yi musamman da gairu musamman. Musamman an ambaci sadaki akwai wanda za a biya shi yanzu, akwai wanda za a biya nan gaba. Ba mu da matsala da wannan. Sadaki gairu musamman. Duk abin da ya samu ya sallamu mata shi lafiya lau.
Zai dukuli.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ka manta mun karanta wani hadisi a baya wanda har sai da mutumin ya mutu aka zo ana batun ya za a yi a sallami matar. Aka ce ya ba da sadaqul mithl. Jayyid, har Abu Dawud yake ga kamar yadda ya ambata ya ce wannan kissar kamar ta sha bamban da kissar wanda aka yi batu na abin nan na Thabit bin Qais bin Shammas. So asali babu damuwa gaskiya, mutum zai iya yin aure ala sadaqin musamman aw ala sadaqin ghayr musamman, sannan ya zama na kadan aw ajala. Kawai dai abin da ake buƙata a yi auren. Dai a hadisin ƙarshe a babu Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyuma imra'atin nakahat ala sadaqin. Naji ka karanta nukihat.
Na'am.
Haka ne a wurin ku? Dai kuma haka ya kamata gaskiya. Saboda galibi mace aurar da ita ake yi ba ita take wa kanta aure ba. Ayyuma imra'atin nukihat ala sadaqin, duk matar da aka yi wa aure akan wani sadakin aw hiba'in ko sadaki aw ida ko sadaki, duka sadaki sunayen sadaki. Qabla ismatin nikah, kafin miji ya je ya keɓe da ita, fa huwa laha, sadakin nan nata ne. Abinda ake nufi, miji ya yi wa matarsa sadaki kafin a kai masa matar. So duk abin da aka yi a wannan tsakanin Na matan ne, babu wata matsala. Sa'an nan ya ce wa ma kana inda ismatin nikahi fa huwa liman utiya. Ba'da, afwan, ba inda wa ma kana ba'da ismatin nikahi fa huwa liman utiya. Duk abin da miji ya bayar a matar da ya aura, idan bai ba da sadaki kafin ya aure ba, sai bayan an yi aure ya samu wasu abubuwa ya ce ga sadakinta, sawa'un ko bashi ya ɗauka ya biya, ko ba ambaci sadakin ba ne ya samu wadata ya ce to ga wannan a madadin sadakinki. Idan har ya shiga da ita aka biya wannan kuɗin, to ba nata ba ne, na waliyinta ne ko na babanta ko na babanta. Yake cewa fa huwa liman u'tiyahu, in har bayan ya shiga da matan ne, to dukiyar nan ta wanda ya aura mar matan ne, yanzu ba na matan bace. Yace wa ahaqqu ma ukrima alaihi ar-rajul, abin da yafi cancantar a karrama mutum da shi shine ibnatuhu, yassa, aw ukhtuhu, ko yar uwarsa da ya aurar. So dan wani abu ya samu sai a kawo wa uban, yanzu ba dukiyar ba ta taba sai. Malamai sun yi wa hadisin nan kallo, duk da cewa hadisi ne da'ifi taban, bai kamata mu ɗauki wani hukunci a cikin sa ba, amma cikin malaman fiqh da suke ƙoƙarin jamma a tsakanin hadisai, inda hadisai suka zo a wani babi kawai hadisi za a yi a gaya za a samu mafita akan al'amarin, bi ghaddin nazar an ingancin hadisin ko rashin ingancin. Suke ga abin da ake nufi da nan gurin shine idan aka ba da sadaki wa mace kafin a yi aure, wannan a yi hidima wa ya da shi ko kuma mallakar yan ne. Amma in har an riga an yi aure aka daga wa mutum kafa, daga baya ya samu dukiya ya ba wannan yar, su wannan za a dawo da shi kamar kyauta ne a wanda ya aura masa mata. In gani. Sannan mahanga ta biyu da suka yi wa wannan hadisin fassara shine duk hidimar da miji zai wa matar da yake so ya aura, dan kyaututtuka da za a yi ta yi kafin ya aure, wannan duka mallakar matan ne. Amma ta ci shi kenan, ta ci ta cinye. Amma in bayan ya aure ta, abin duda ya bayar ko yake so ya bayar, ci gaba da kaiwa gidansu. Mun gane? Saboda gidansu suka fi cancantar a dinga musu wannan hidindimin ba a yadda an riga an aura ba. So ala inta hali shine hadisin da ya zaifi ne kamar yadda suka ce. So da Muhammad bin Bakar al-Husani, wanda jillun malaman hadisi sun raunana shi.
باب ما يقال للمتزوج. قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني بن محمد عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع الإنسان إذا تزوج قال: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
Ya babu kenan insha Allah zai ta khairan. Maliki cewa babu yuka babu ma yuqalu lil mutazawwij, babu da zai tattauna akan abin da za a gaya wanda yayi aure ko wadda ta yi aure mace. So da duka suna ɗaukar ma'anar mutazawwij. Asali kamar yadda Larabawa suka saba yi a jahiliyarsu, idan aka yi aure, tun idan ya zo gurin wanda ya aure ko ‘yan uwan wanda ya aure, addu'ar da ake kawai birrafa walbanin. Birrafa walbanin. Rafa shine wadata, kamar Allah ya wadata su sannan kuma ya ba da ‘ya'ya. Me matsalar addu'a nan malafara? Addu'a ce mai kyau ko?
Addu'a ce mai kyau.
Yawwa, to suna yi a jahiliyya. Amma me yasa musulunci bai karɓe ta ba? Wadatar da 'ya'yan duka suna iya zamtowa fitina wa mutum. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu. In ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai kuma innama amwalukum wa auladukum fitna. So kaga mujarradin a ce Allah ya ba da 'ya'ya ko Allah ya ba da wadata bai wadatar ba gaskiya. A matsayin mu na musulmai albarka ake nema a cikin zaman. Albarkar nan kuma tana shafin ko tana shafar ko ina. Za ta iya shafar abincin da za ku ci, za ta iya shafar zaman da za ku yi, za ta shafi 'ya'yan da za ku haifa. In fact za ta shafi rayuwar ɗaiɗaikunku da kai da matar kowa. In Allah ya sa wa rayuwarsa albarka sai ka ga abubuwa sun zama bayan da ake tsammani ba wajen kyawu.
Gane? So shi yasa musulunci ya fi karkatuwa wajen albarka sama da samun waɗancan abe ba. Mun gane? A cikin mu ma jahiliyyar mu da muke a ƙasar Hausa, ba matsala ba ne a zahiri idan mutum ya aure ka zo ka ce Allah ya ba da zaman lafiya. In an zauna lafiya sai mu. Misali ana zaune lafiya babu wata matsala, amma Allah ya kwashe albarkarsa. Ai ina ga akwai damuwa ko? Akwai damuwa. So madadin wannan abin da aka saba, Allah ya ba da zaman lafiya, ba mummunar addu'a ba ce Allah ya ba da zaman lafiya, ko Allah ya kawo kazantar ɗaki kamar yadda wasu suke faɗi, irin mai a haihu, ko kuma duk wasu addu'o'i da ake yi na 'ya'ya da wadata da zaman lafiya. Abin da shari'a take so a ciki shine Allah ya tarfa wannan auren abin nan albarka, wanda wannan albarkar za ta game duk abubuwan da kuke faɗi din. Kuma wani abu na daɗi na sunna shine duk abin da sunna ta karanta za ka ga lafazin ɗan kaɗan, sannan ya ƙunshi duk abin da kuke ta kai komo kuna kara kaina a kansa. Kamar yadda wani bawan Allah ya zo gurin ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce a karantar da shi, a gaya masa addu'ar da ko ya zo gurin manzo Allah yake gaya masa cewa shi ga addu'ar da yake yi. A yi tambayi manzo Allah yake ce mai manzo Allah alaihi salam yake cewa ne idan yana roƙon Ubangiji a cikin sallah. Sai ma'aiki alaihi salam yake cewa suna roƙon aljanna, yana roƙon aljanna ne, yana neman tsarin Allah kuma daga azabar Allah. Shine sai mutumin yake cewa afwan, mutumin ne yake tambayar, yake gaya manzo Allah shi abin da yake addu'a a cikin sallah. Yace yana roƙon Allah ya tsare shi daga azaba sannan ya shigar da shi gidan rahama. Yace amma sai ya ga da shi manzon Allah da Mu'az bin Jabal in suna sallah sai su jima suna ta wani abin nan mutsu da bakin su, ba su bai san me suke faɗi. Shine dandana. Yace sai ku ta, sai na ga kun jima kuna ta abubuwa, ni da na roƙi guda biyun nan kawai sai in tsaya. Manzo Allah yake cewa wa nahnu haulaha nudandin. Yace mu ma duk kewaye kewayen da muke ta yi akan waɗannan guda biyun ne duka, da neman aljanna da neman tsari daga wuta. Yace iyakan ta tsakanin su muke ta kewayewa. Su kaga idan akwai abin da yafi zama mukhtasar, takaitacce kuma ya ƙunshi duk ma'anonin, ya fi mutum kawai ya faɗe shi kenan an wuce wurin. Ga bin sunna, ga gamewa a cikin ma'ana, sa'an nan kuma gashi mutum ya ma kira wani abu wanda la'alla cikin tasa addu'ar babu shi a cikin wannan wanda ya ambata. Shi yasa kiran albarka a cikin yafi, Allah ya sanya albarka, Allah ya albarkaci auren Allah, wannan yafi sama da a ce Allah ya ba da zaman lafiya. Wa in kana shi ma wannan ba zagi ba ne ba, addu'a ake yi. So wani yana ga in yana zaman lafiya komai ma ya faru, kawai a ta zaman lafiya, ko da kuwa ya fara ganin sa yana gefen shimali. So a cikin hadisin malam ya gaya mana abin da sunna ta karantar wanda ya kamata a ce ana faɗi idan an yi aure. Riwayar Abu Hurairah alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam idan rafa'a al-insan aw tazawwaja, idan wani daga cikin mutane ko daga cikin sahabbansa ya samu karuwa, samun karuwa ba na haihuwa ba, sai dai wani abu a babun dukiya, ko abin nan ya samu baiwa wanda kai tsaye dukiya ne, ko idan mutum ya yi aure. In ce kalmar rafa tana zuwa da ma'anar ya yi aure, ya samu wata karuwa, shi yasa har ma'anar za ta shiga wannan. Amma dai kamar akwai istidraj na an fassara ma'anar rafa a matsayin tazawwuja. Mun gane? Kenan ma'anar hadisi mai za ta zawwaja al-mar'u ko za ta zawwaja al-insani. Yace qal, manzo Allah yana ce da shi barakallahu laka, albarkar Allah ta tabbata gare ka, wa baraka alaika, sannan ta tabbata cikin al'amuranka, kai kanka albarka, al'amuranka su ma Allah subhanahu wataala ya sa masa albarka, wa jama'a bainakuma fi khairin, sannan Allah ya haɗa ku cikin alkhairi da kai da matar. Mahma yakun, wannan ta ƙunshi duk abin da mutum yake da buƙata. Shi yasa wannan addu'ar na aiki alaihi salatu wasallam ya karantar da su ba iya mutum, ba iya aure mutum zai yi ba, ko dabba ya saya, kamar yadda ya zo a wata riwaya, idan mutum ya yi aure ko kuma idan ya sayi dabba, ma'aiki alaihi salatu wasallam yana cewa a ɗora hannu a goshin wannan dabbar ko a goshin wannan matar, sai mutum ya yi wannan wata addu'a makamanciyar wannan, ya ce Nan Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. So wannan mutum ya tambayi alkhairin, sannan kuma ya nemi tsarin Allah daga sharrin da ke tattare da wannan abun hawan ko wannan matar. So khulasa dai shine neman albarka ba sauran addu'o'i da aka saba. Ana yin ta a miji, ana yin ta a mace.
Kuma malamai sharɗar barakallahu laka wa baraka alaika yana so a bambance barakallahu laka wa
Barakallahu laka, wannan lamun ɗin nan ta laka sun ce lamun ne da take nuni akan shi mutumin, kai karin kanka a matsayinka na ɗan adam. Wa baraka alaika sun ce alaika ana nufin fi umurika, ma'anar a cikin al'amuranka, kai karin kanka, amma addu'ar albarkar, sannan duk sauran abin da hannunka zai taba da shige da fitan da kake, Allah ya sa albarka a ciki, sannan kuma ya hada abin nan junanku, ya hada kanku cikin alkhairi da kai da matar. Na'am.
باب في الرجل يتزوج المرأة فيجدها حبلى. قال حدثنا مخلد بن خالد والحسن بن علي ومحمد بن أبي السري. المعنى قالوا حدثنا عبد الرزاق أخبرنا بن جريج عن صفوان بن سليم عن سعيد بن مسيب عن رجل من الأنصار قال بن أبي السري من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقل من الأنصار. ثم اتفقوا يقال له بصرة. قال تزوجت مرأة بكرا في سترها فدخلت عليها فإذا هي هبلى، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لها صداق بما استحللت من فرجها، والولد عبد لك، فإذا ولدت. قال الحسن فاجلدها، وقال ابن أبي السري فاجلدوها.
Ibn Abi Sari.
ابن أبي السري فاجلدوها، أو قال فهدوها. قال أبو داود روى هذا الحديث قتادة عن سعيد بن يزيد عن ابن المسيب، ورواه يحيى بن أبي كثير عن يزيد بن نعيم عن سعيد بن المسيب وعطاء الخراساني عن سعيد بن المسيب أرسلوه كلهم. وفي حديث يحيى بن أبي كثير أن بصرة بن أكثم نكا مرأة، وكلهم قال في حديثه جعل الولد عبدا له.
Ja'ala.
جعل الولد عبدا له.
Me abin nan na wasalin walad ɗin?
نعم، ولدا. نعم. جعل الولد عبدا له. نعم. قال حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عثمان بن عمر حدثنا علي يعني بن مبارك عن يحيى عن يزيد بن نعيم عن سعيد بن المسيب أن رجلا يقال له بصرة بن أكثم نكا مرأة فذكر معناه وزاد وفرق بينهما، وحديث بن جريج أتم.
نعم. خيرا. Malai ce babun fi rajul yatazawwaju al-mar'a fa yajidha hubla. Babi da yake batu kan abinda mutum ya kamata ya yi idan ya auri wata mace sai ya tarar da ita tana da juna. Abin tambaya guda biyu a nan shine, junan nan zai iya yiwuwa nasa ne, zai iya yiwuwa ba nasa ba ne. Mu ɗauka in nasa ne, me ya kamata ya yi? Bai san tana da ciki ba, amma wasu abubuwa sun haɗa su ya zaɓe. Sai da aka yi aure sai ya fahimci cewa akwai juna, me ya kamata ya yi? Buɗaɗɗiyar tambaya ce, duk wanda yake da abin da zai faɗi mu tattauna a kai.
Kawai sai su yi shiru kawai.
Na'am.
Sai su yi shiru.
Ba zai shiru ba, ya ce.
Ga sun haihu a wata 5.
Jayyid. Malam, kana tare da wanda za su yi shiru?
Ya aure ta, da ya aure ta kuma sai ya ga tana da juna.
Ba ya gani bai tarar
Kuma junan nashi.
Ya ta tana da juna.
Na'am.
Eh, ba da shi ba ne.
Kuma junan nashi.
Yanzu muna batu akan yaya za a yi ne wannan misali, duka ba mu da matsala. Me ya kamata?
Wai za a yi? Eh, akwai wato maslaha da za a yi dubawa da za a yi An ga cewa kamar zai iya kawo wani abu da haka na za a iya ɗan
Ina ga fa alaman za ka wahal da mutanen nan.
Za ta koma
Za ka wahal da su.
Ta dawo.
Mu je ɓangare na biyu, in junan ba nasa ba, ya san ba abin da ya taɓa haɗa ta da shi, haɗa shi da ita, wanda ya kai ga za a ce sun yi zina kafin aure, me ya kamata a yi?
Ya aure ya ɓaci. Ba aure, ba aure akan
Ba aure akan
Aure ya ɓaci da kan haka. Ba aure.
Yanzu me ya kamata a yi? Me za a yi?
Abin da ya kamata a yi, za a raba su, za a raba auren.
Ok, zai sake ta kenan?
Yawwa.
Aure ya yiwu kenan ya sake ta.
Ba aure kai, ba aure.
Kaɗan yi mana bayani da Hausa haka yadda za mu gane. Dan na ga yanzu kamar da wani yare kake, amma da Hausa misali ya kamata a yi? Mutum ya auri mace ya tarar da ita tana da juna, ba abin da ya taɓa ta shi.
Aure bai yi ba.
Bai ɗauri ba.
Fas, ya zama fasaki.
Me ya kamata a yi to yanzu?
Shi kenan ya ya mutu, Aure ya mutu.
Aure ya karkansa.
Ta ce
Ba saki kenan.
Na'am.
Ba saki, ba saki kawai, aure ya zama fasu, ba saki zai yi ba. Auren bai yi ba.
Da me za mu kare wannan matsayi?
Saboda ba aure a kan juna.
Na'am.
Ya aure ta akan juna.
Bayanin nan kamar bai sai zama hujja ba ko?
Gaskiya.
Muna neman hujja ne. Wannan kuma kawai dan bayani ka kawo, kana so ka tokare ni da shi.
Ok, ta yi aure akan a cikin idda ke za a ce. Ana, ai tunda akwai juna, ai ta yi aure a cikin juna.
In hadisai biyun nan sun inganta su
Ba wanda ya inganta ciki.
Ba inganci.
Ne a kwakwalo.
Na'am. Bari mu karanta hadisan, in ma wani clue za a samu, mun samu sai mu tattauna a kai. Yana da muhimmanci musamman bai. A hadisin farko da malam ya kawo daga Sa'id bin Musayyib, daga wani rajulun min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, ana ce da shi Ibn Abi Sari, yana cikin sahabban maiki alayhi salatu wassalam. A ruwayar wani daga cikin masu riwayar daga Sa'id, wasu ba su ma ambaci cewa yana daga cikin ansar ba, kawai dai an ce daga cikin sahabban manzo Allah alaihi wasallam, ana ce da shi Basra. Yace tazawwajtu imra'atan bikran fi sitriha. Yace ya auri wata mata bikr, budurwa, fi sitriha, a cikin sitirarta. Yana nufin ba wani abu da ya bayyana gare shi na bajirci tattare da ita. Yace fa dakhaltu alaiha fa idha hiya hubla. Sai na shiga wurinta, sai na tarar tana da juna. Ba ku ganin ya kamata a tambayi me yasa aka samu, ta yaya aka iya gane? Na'am. Idan ranar shiga ne,
Eh. Shi ne.
la'alla yana nufin kwanaki da suka yi ta zuwa dai haka, ko wani abu bai haɗa shi da ita ba, amma sai ya fahimci cewa tana da juna. Saboda lokaci guda a ce mace na da ciki, in kana masu experience a wannan babin za su iya gaya maka galibi. To amma dai daga shiga wurin mace a gane tana da ciki, galibi ba fiye ganewa ba gaskiya, sai dai Allah ya ce ko a ce. Duk wannan ihtimalat din zan ambace su ne saboda hadisin bai inganta. So da galibin hadisi ya inganta, ba buƙatar wani mutum ya zo ya dinga wani istidraki ko kuma wasu tawilat haka, musamman ma fasid. So la'alla ya shiga wurinta ya ga ba kai watannin da ya kamata a ce tana da juna ba, sai ya ga tana da juna kuma nunannen juna masa. Mun gane? Mun ga wannan ma abu ne da zai dan sa ya yi zargin wani abu. Sa'an abu na biyu, matan nan ta gaya masa ita da kanta, ta yi shahadatu iqrar, ta tabbatar mai cewa ita yanzu haka tana da juna, watan ta kaza bata ga jini ba, sannan kuma wani abu ya faru kaza kaza kaza. Kaga a nan gurin kawai shaida, an samu shaida kenan. Nan ba sai mun nemo mu ce ta nemo mutane biyu ko mutane uku wanda za su tabbatar da matsayinta ba. Mun gane? Ana karɓan shaidar mata a wannan ba. So shi da ya ce da ya shiga sai ya tarar da cewa wannan matar hiya hubla, tana da juna. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zo ne yake gaya manzo Allah wannan abu. Wannan baya cikin cin nama jama'a, ka je ka ga mutum da ciki ka zo kana faɗa. Yana ƙwarai da gaske yana neman fatawa. A babin neman fatawa har abin da ba a faɗi za ka iya zuwa in abin ya shafe ka, in abin ya shafe ka, ba wani Mutum ya je ya abin nan ya ɗebo wasu abubuwa na matar makocinsa, sannan ya zo ya ce yana neman fatawa. Sai dai idan makocin ne ya turo shi. Dama ana taukil fil fatwa ko kamar yadda Miqdad ya je wa Ali bin Abi Talib tambaya gurin Maiki alayhi salam akan mazi. So babu laifi idan an yi taukili, amma misali shi yana nan cikin matsalarsa, kai haka kawai zaka ambato shi, sai dai ka faɗi sinariyo ɗin dan ka san hukuncin abu, mun gane. Amma ka kira sunansa malam wani da shi da matarsa kaza kaza, me ya kai ka a ciki yanzu kai? A ce kuma ka zo wai kana neman fatawa ne, wannan sunansa cin nama. Tabbas cin nama ne da tonan siriri, ko mutum yana da zunubi akan wannan abu. Sannan yana wannan Allah ba zai rufa mai asiri ba a kiyama, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. So ya tambaya yake cewa yaya za a yi? Ma'aiki alayhi salam wai ya ce da shi lahas sadaqu bi mastahlalta min farjiha, ta ci sadaki saboda abin da ka halasta na al'aurarta, ya sadu da ita, don haka ta ci sadakin ta kamil. Ya ce walwaladu abdullak, sannan ɗan nan ya zama bawanka, ɗan nan ya zama bawan shi. Ya ce fa in waladat, idan ta haihu, so wannan ɗan ya zama bawa. Ba ko wanda ya sai ce ɗansa ne a cikin mazajen waje. Na? A tambaya nake yi. Wani kawai yana waje zo ya ce a shi bai yadda ya zama bawa ba, shi yana ga ɗansa ne.
Eh, zai iya.
Zai iya.
In ya san shi da gaske ne ba, sai zama shi ma ya zama sai a hukunci.
Yawwa.
Ko jifa ko
Ƙwarai da gaske. Ba kuma za a zo a tutsiye ta waye miki ciki ba, ai mun yi batu akan wannan. Yau ita nata ya bayyana ko ta yi itirafi, sauran bayanai duk ba ruwanmu da shi. Sun ce duk waɗanda suke zuwa da wannan ƙadiyyar manzo Allah bai tambayin su waye miki ciki, wanda galibi mu abin nan kawai ana ganin ma mace da ciki kafin a fara wani abu za a zo a samu wani babban wanta ya tabdirkarta a ba ta kashi sosai sai ta faɗi waye mata ciki. Asali kawai ita in hukunci ya hau kanta nata bayanin ya fito fili. Wancan da za ku zo kuna ta neman sai an nemo shi baya da zunubi aslin. Ba wai ina nufin bai da zunubi a shari'a, yana da zunubi a lahira, haka a duniyance idan wasu dalilai sun kama. Amma dai a zahiri shine wanda nasa ya bayyana nan ake tsayawa a wannan babu, saboda abin nan, saboda himayatul arab.
Kamar a babu ne yanzu ba zamanin da yake yanzu in za Allah kalla kalla Allah ya kaddara. Eh, misali ya za a yi kenan?
Ai ban fahimci me kake so ka ce ba.
Misali jarabawa ya faru da wata haka.
Na.
To ana so a gano an yi ana idan an takura ana gano mutum har da mataki a kan shi.
Eh, me yasa za a ɗau mataki? Me yasa za a nemi sai an gano shi?
Saboda kar ya ƙara yi.
Ba da haka ake maganin abun ba.
Zamanin yanzu a lokacin
Eh.
A da idan yanzu ba a hukunci za a yi misali ko an saba ba za ta za a yi bulala ba, za a yi jibi za a ba za mu ba.
Wanda nasa
To ya ce to tunda yanzu ba za a yi ba misali. Allah kada kaddara haka ya faru aka nemo a takura a nemo shi din.
Eh, in aka nemo shi sai ku yi masa.
Sai a ɗau mataki a kan shi.
Wani iri?
Eh, an za ana ɗauka an san ana
Galibi shi suna sawa ciyar da ita yana ɗaukan ɗawainiyanta ne galibi.
Eh, zalunci ne gaskiya.
Kuma daga ƙarshe na cewa in ta haihu ɗan sa cakamar.
Za a bayar wa
Yawwa.
Wa ya sa mutane wannan abu?
Duk haka ake.
Haka ake.
Ana samun
Ok, to khalas khalas, masu yi da Allah suna da hujjar su, karatu na bai zo wannan ba. Ya ce da aka yi haka, ma'aiki alayhi salam ya ce da shi in ta haihu ya riƙe ɗan, sannan kuma ya ce fajlidha, sannan ya mata bulala na me? Na ta yi zina tana budurwa kafin ta yi auren fari. Ibn Sari ya ce fajliduha, ku yi mata bulala. A wata riwayar ya ce au qala fa hudduha, ku yi mata haddi, wanda dai shine wannan bulala. Bulala nawa za a yi mata? 100 ko? Za a yi mata bulala 100. Jayyid. Hadisin mu hadisi ne da yake mursal, sannan hadisi mursal duk hanyoyinsa ba ta inda ya inganta. Mun gane. Shi yasa al-Imam Abu Dawud yake cewa gaba ɗayansu sun yi irsalin hadisin daga Sa'id ibn Musayyib, ya amince abun ba tare da jingina wani sahabi na maiki ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A ruwayar hadisin mu na biyu makamancin na farko shi ma daga Sa'id ya ce anna rajulan yuqal lahu Basra ibn Aktham nakaha imra'atan fa dhakara ma'anahu. Jayyid, mu dawo kan qadiyya.
Me ya kamata mutum ya yi idan ya tarar da matarsa tana da juna? Zaɓi na farko shine ya yi li'ani da ita. Li'ani zai kawo abun gaban kuliya, gaban shari'a, ya rantsuwa guda uku cewa shi ba shi ne uban ɗan nan ba. Afuwan, ba guda uku ba, guda huɗu. Mun gane? Shi ba shi ne uban ɗan nan ba. A na biyar ya ce tsinuwa Allah ta tabbata a kansa in abin da ya faɗa ba gaskiya ba. Ita ma matan nan in tana da inkarin cewa wannan ba abin nan mutumin nan abin da ya faɗa ba haka ba ne, sai ta yi rantsuwa. Amma asali idan ta yi itirafi tun ana gida, ta nuna cewa ɗan nan da ya ga yanda ake ciki, wanda shine mahallin ma'anan ko ta yadda cewa ga, ko kuma ta tabbatar cewa ga abin da ya faru, za a yi mata haddi. Ya za mu yi da wannan ɗan? Ya ci gaba da zama da shi a matsayin ɗansa ko a matsayin ɗan matashi? A matsayin ɗan matarsa. Zai ci gadonsa? Ba zai ci ba. Wannan shine hukuncin musulunci yake. Na'am. Kuma daga lokacin ba zai ƙara kusantar matan nan ba har sai ta haihu, daga lokacin da ya gano cewa ba ɗansa ba ne. Me yasa? Saboda ya zo a hadisi, ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa la yasqi ahadukum ma'ahu zar'a ghairihi. Yace kan wani daga cikin ku ya dinga shayar da ruwansa, ya dinga shayar da tsiron wani. So idan an tabbatar akwai halitta ta wani miji a cikin wata mata, so haramun ne wani namiji ya auri wannan matar sannan ya kusance ta, saboda kamar ya shayar da ruwansa ne a gonar da ko kuma a tsiron da ba mallakar shi ba. Mun gane? Jayyid insha. So wannan yana daga cikin abin da malamai suke batu akan matsayin da wasu daga cikin sahabbai suka ɗauka na batun idda ɗin nan na abadul ajalai. Misali, idan mutum ya mutu ya bar mata, cikin matan akwai wadda take da ciki, iddarta za ta yi na wata 4 da kwana 10 ne da aka saba, ko kuma za a bari sai ta haife abin da yake cikinta za a yi idda? Abdullahi bin Abbas yana ga za ta yi ta'taddu bi ab'adil ajalai, wanda yafi kowanne tsayi za ta ɗauka. Misali, yau ya mutu mutumin, bayan sati ɗaya da mutuwarsa sai matar shi ta haihu, ɗaya daga cikin matansa. A gurin sauran malaman musulunci matan nan ta ƙare idda, saboda Allah ya ce ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Idan sun sauke abin da ke cikin su, shikenan ta gama ta kaba. Malamin ko sai ta cika wata 4 da kwana 10, wallazina yatawaffawna minkum, ba ya ta cika ba.
Eh, ba ta cewa.
Jayyid. Wata aya ta hadda wata aya, sai hukuncin ya dawo kan wata aya. So a gurin Abdullahi bin Abbas, ta haihu wannan kawai mafari ne, sai ta yi sauran karatun, sai ta cike wata 4 da kwana 10. Sa'an nan idan muka ɗau sinariyo na biyu, misali mace ta haihu, mace mijinta ya rasu, tana cikin wata 2, wannan kan ba mu da saɓani. Amma gurin wanda suke ganin kuma in ta ƙare watanninta ta yi wata 4 da kwana 10, kaga watan cikin ya zama wata 6 da kwana 10 ke, ai ba haife ba. Su suna ga daga nan dai ta ƙare iddar mutuwa idan za a yi amfani da wancan ayar. So amma za ta iya yin aure? A gurin suna ga za ta iya yin aure, amma mijinta ba zai kusance ta ba sai ta haihu. So me amfanin yin auren yanzu?
Kar ta kuɓuce mai.
So da ita kaɗai ce a duniya.
Akwai wanda ba ka kalla. Yanayi.
Irin wannan soyayyar yawancin masu hankali ba sa yin ta. Mutum ya dinga ganin in ba wance ba sai rijiya mai kwalabe, ko ita ce kafunan zuciyarsa, ita ce boskar zuciyarsa, ita ce irin wannan mutum ya matsa shi in ba wance ba kaza. Su ma matan sun daina irin wannan. So ya kamata namiji mai hankali ya ce kare dinga damun kansa da kawai nemi taimakon Allah. In Allah ya bashi abu kaza da yake so, shi kenan, haka ake. So nawa mutane za su soyan in matar ta zo gida kuma ta ci gaba da gasa shi. So kaga gashi bayan suya abin yayi yawa. Gara mutum ya karɓo ta ɗaya In aka soye a waje Allah bai sa abubuwan sun zo bai gode wa Allah ya ce Allah ya kawo wata. Kenan. Amma ka zo ka matsa wa kanka ga gashi ga suya. Kun ya zama banda Malam Usman kana so kai magana na ta.
Dangane da macen da aka aura da ciki nake so in yi magana.
Eh.
Misali in wannan cikin ya bayyana cewa kuma shi mijin da ya aure ta shine da cikin. Ya zai zama? Da ana yin wannan ta'addancin wani sai lallaba ya samu mace kuma har an ma sa musu ranar aure su gagar haƙuri sai ya sadu da ita. To in aka yi rashin sa'a sai ga ta samu ciki kafin ma daura auren.
Shi ma ba sa'a ba ne.
An samu ɗan gaba da fatiya ne. Eh. To, gaskiya akwai zantuka haka sosai na malamai asali wasu suna ga sai ta yi istibra'i. In ka ce za ta yi istibra'i bayan an tabbatar ciki ya shiga kuma kenan ana jiran sai ta haihu kenan za a yi abubuwa. So za su iya zaman sa a matsayinsa na ma'aurata. Wannan shine matsayin Sheikh al-Islam alaihi rahmatullahi ta'ala. Amma abin da yasa galibi malamai ke tsantsenin wannan matsayin ko shahara shi haka irin bainar jama'a saboda wato 'yan ta'adda suna bibiyar rukhas. Za su duba ina ne aka ɗan yi laushi-laushi haka a cikin fatoyin malamai, musamman aka samu irin bijimin malami irin Sheikh al-Islam yana kan wani matsayi sai a samu wasu masu raunin abin nan imani sai a aukawa abin kuma su aga kawai ai za a iya wucewa da shi. So da shi a zancensa ma ba kuma shi kadai ba ne ba, an samu zancen daga Sufyan alaihi rahmatullahi ta'ala yana ga har gado wannan dan zai ci a irin wannan abu, irin kamar dai ba abin da ya faru. So ban ina kakkauce wayannan abubuwan saboda gaskiya mutanen mu sai a hankali. Allah ya shirye Wanne shi Malam Usman ya tambaya?
Ɗayan magana ba kan Eh, ɗayan an masu misali banda maganar Sheikh Islam, ya za a yi misali in ba kuma zo maganar Sheikh Islam ba a warware?
Yanda za a yi shine ba zai aure ta ba.
Ai ana cin auren.
Na'am.
Suna zama auren sun ana cin auren ne
Sai aka gane akwai juna.
Sun shi.
Na'am.
Eh.
Kuma nasa ne?
Eh.
Ok. Gaskiya ba zan ce wani abu a kan wannan. A yafe wa.
Shi kamar shi na yaron wanda yaron ba nashi ba ne, kamar yadda aka yi bayani, yaron zai riƙe yaron a matsayin ɗan matansa.
Eh.
To misali a irin wannan zamanin da ake sa yaron a makaranta da sauransu, yaron zai biya da sunan shi ko kuma ya za a yi da yaron? Za a gaya a manya ne cewa wannan yaron ba ɗan shi ba ne, saboda ko da ya mutu zai ci gado, kuma ya za a yi da yaron?
Kawai a sa mai ɗan Abdullahi sunansa.
Na.
In an sa yaron suna ya ce babansa Abdullahi. Sai a yi ta tafiya a haka. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Na'am. Na'am.
Yanzu kamar yadda malam ya tambayar nan, to shi sai ya ga ba zai iya zama ma da ita ba. To zai iya sallama da ɗanta ta tafi da abinta. Ta je ta haife shi ta ci gaba da zama da shi.
Ai sallama inda dalili asali ma babu wata matsala a cikinsa. Zai yi sallama ta lafiya lau don hankalin sai kwanta. Eh. Dama zaman ba dole ba ne, ba auren zobe ba ne irin na 'yan mushin. A ce in an shigo for better for worse. Irin duk yadda ake cikin sama da ƙasa za su haɗe dai a ci gaba kawai. Ba rabuwa. Kuma fa shegantaka ne, babu wani abun a littafinsu. Addinin mushan ai sai a hankali.
Suna daurewa.
Malam Idris.
Kamar maganar Malam Yusuf ya ce wanda ya taro na farko da ya zo wajen ta sai ta bayyana mai cewa tana da juna, shi kuma bai san wannan. Sadakinsa za ta dawo mai da shi ko kuma?
Ba abin da ya hana su. Ya dai fi kyau kare nemi komai. Sai ya ce ki tafi gida. Nan tambaye shi kawai ya ce ya sake shawara. In ya bayyana daga wurinta su tsakaninsu. Su wannan iya mutum mai mutunci kenan da za ka samu a cikin al'umma. Bai tona silili ba, ita sililin dama yana jikinta zai tono kansa. Sai ya ƙyale su.